Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan nam Allah subhanahu wataala godiya da ya nuna mana wannan lokaci mai falala mai tarin albarka a wannan shiri namu mai suna Taska ta Alƙur'ani, wanda wannan shiri ke ɗauko aya yi bayaninta a taƙaice ya kuma cire darasi da za mu fahimta a wannan aya a takaicen takaitawa, wanda wannan tasha mai albarka Afirka TV 3 ta ɗauki nauyin kawo mana wannan shiri. Muna fatan Allah ya saka musu da albarka ya kuma datar da su zuwa ga abin da ke daidai a kowane lokaci. A yau muna da wata aya wanda Allah subhanahu wata'ala yake jan hankalin muminai zuwa ga wani abu mai muhimmancin gaske, wanda wannan aya tana cikin Suratul Hashr aya ta 18, inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Allah yake kiran waɗanda suka yi imani a wannan aya. Wato duk lokacin da aka kira mutum, kaga kenan akwai wani abu da ake so a faɗa ma mai muhimmancin gaske. Dan haka sai mu saurara mu ji me Allah yake so ya faɗa mana a wannan kira da yama waɗanda suka yi imani da Allah da manzon shi, suka yi imani duk wani abu da yake alaƙa da imani da Allah subhanahu wata'ala. Allah ke cewa ittaqullah, ku ƙara jin tsoron Allah akan imanin nan da kuka yi, ku ƙara kula da wannan tsoron Allah da kuka yi. Bayan haka sai me zai faru? Wal tanzur nafsu ma qaddamat li ghadin. Kowace rai ta tsaya, ta kula, ta duba, ta natsu, ta makanta tanadin abin da za ta tarar a ranar tashin alƙiyama, wato gobe kiyama kenan. Sabida wannan tanadi da rai za ta makanta a ranar tashin alƙiyama bayan ka mutu, wannan abin shine abin da zaka tsira da shi. Kenan a lokacin da kake wannan rayuwa a yanzu haka da nake ciki, kake ciki, kake saurare na ɗin nan, a yanzu ne zaka iya makanka wani abu wanda a ranar tashin alkiyama zaka amfana da wannan abin. Shine Allah yake jan kunnen mutum yanzu kafin lokacin ya ƙure mana. Wal tanzur nafsun, wato kowace rai ta yi ƙoƙari ta yi nazari, ta makanta tanadi abin da za ta samu a gobe kiyama. Allah ya ƙara cewa wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Dan me yasa ake ce mana tsoron Allah ɗin nan? Saboda wannan rana da za mu je gare ta ɗin nan ta gobe ɗin nan, bala'in da yake cikin ta ɗin nan ya kai a yi ta jan kunnen mutane akan wannan abin da za su tarar. Saboda wannan rana idan aka tafi ba a dawowa, ba a nadama, ba za a baka wata dama ka dawo ka gyara kurakuran da kai ba. Don haka tun kafin lokaci ya ƙure min, ya ƙure ma, ya ƙure miki, ya ƙure mu kowa da kowa, yi ƙoƙari ka makanka tanadin abin da zai amfane ka a wannan rana. Allah sai ya kulla aina cewa inna Allah khabirun bima ta'malun. Allah masani ne da duk wani abu da kuke aikatawa. Don haka ya kai ɗan uwa musulmi, ya ke ƴar uwa musulmi, kada ki ji wani abu da zaki aikata na alkhairi ko kuma wani abu da zaki ma Allah subhanahu wataala ki ji cewa Allah bai san wannan abu. Ya ina nan sane da wannan duk abin da kuke aikatawa, zai saka ma kowa duk abin da ya aikata. Da wannan ne za mu fahimci saƙon da wannan aya take isar mana da shi, shine mutum ya makan shi tanadi kafin gobe kiyama. Saboda duk wani abu da zaka tara ko zaki tara na dukiya ko na ilimi ko na menene na abin duniya, wallahi ba abin da zai ma amfani a gobe kiyama sai abin da ƙaddamar ma da kanka. Da wannan ne nake mana wasici ko nake mana wato nake ba mu shawara da duk wanda Allah ya hore mai wani abin duniya, arziki ko wata dama, kada ka yadda ka sake baka makanka wani tanadi da zai amfani ka ranar tashin alkiyama ba. Wannan kada ya hana ka yi ma 'ya'yanka tanadin dukiya ko wani abu kama da haka, amma wallahi kada ka manta da kanka. Kana mutuwa duk wannan dukiyar da ka batta duk ta zama ta magada. Abin da ka kaddamar ma da kanka ɗin nan ayyukan alkhairi shine zaka tsira da shi. 'Yan kaɗan ne ake datar da su bayan sun mutu, 'ya'yansu ko 'yan uwansu ko abokanansu su musu wani abin arziki wanda za su dinga samun ladan shi bayan rayuwarsu. Da wannan ne wanda Allah ya sare mai yake da dama arziki ne, yi ƙoƙari ka samu wani abu da za ka yi tsakaninka da Allah babu wanda ya san wannan aiki. Bayan ka koma ga Allah ka samu Alkhairin wannan abun a wannan lokaci. Idan mutum ya sake bai yi ba, zai yi nadama. Muna fatan Allah ka raba mu da yin nadama duniya da lahira. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka datar da mu. Abin da muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Allah ka sa mu samu sararin gudanar da wani aiki wanda daga mu sai Allah, ba wanda zai san wannan aiki. Muna fatan kuma Allah ya karɓi irin wannan ayyuka ga waɗanda Allah ya sare mu suka samu daman ƙaddamar da aikin da daga su sai Allah, ba wanda ya sani, saboda mu samu amfanin shi a ran tashin alkiyama. Allah ya sa mu cika da imani. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.